أعوذ billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba, kamar yadda muke faɗa, yana da kyau idan da subscribe da ƙararrawa a take a yanzu, da kuma like ɗin bidiyon da share ɗinsa zuwa ga sauran 'yan uwa domin ya amfanar da su da kuma ƙara yaɗa alkhairi ga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka saba bibiyan mu a wannan shiri mai albarka mai farin jini na shirin salatin Annabi ko shirin falalar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine darasi na 11 a wannan ɓangare. Idan ba ku manta ba, muna karanta wasu hadisai guda 40 ko sama da haka wanda suke nuna mana falalar manzon Allah sallallahu alaihi da kuma yi masa salati da kuma girmansa a wajen Allah maɗaukin sarki. To kafin mu ci gaba da wannan hadisai da muke karanta, akwai saƙo da na zo muku da shi mai ban sha'awa, mai ban mamaki, sannan kuma wanda zai burge dukkan wani mai imani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa wa kullu muhabbatin wa ta'zimin lil bashari fa inna ma tajuzu taba'an li muhabbatillahi wa ta'zimihi, ka mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimihi, fa innaha min tamami mahabbati mursilihi wa ta'zimihi, fa inna ummatahu yuhibbunahu li mahabbatillahi lahu wa yu'azzimunahu wa yujillunahu li ijlalillahi lahu, fa hiya mahabbatun lillahi min mujibati mahabbatillahi. Imam Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, yake cewa dukkan wata soyayya da girmamawa da za a yi wa ɗan adam, to tana halatta ne idan ta biyo bayan soyayya da za ka yi wa Allah da girmamawa da za ka yi wa Allah. Kamar soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi tana kasancewa ne daga cikin, ma'ana fa inna min tamami mahabbati mursuli, tana daga cikin mafi cikar soyayya daga cikin annabawansa. Annabawan Allah dukkaninsu suna ƙasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah shine sama da su. To saboda haka hakika al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna son sa shi manzan Allah, saboda me? Soyayyar da Allah yake masa. Sannan kuma suna girmama shi, suna mutunta shi saboda girmamawar da Allah ya yi masa. To wannan soyayya ce ga Allah wacce take wajabta soyayya, ma'ana soyayya ce da mutum ya yi ga manzan Allah, kuma wannan soyayya manzan Allah da ya sai ya wajabta ya samu soyayya Allah maɗaukin sarki dalilin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi shine, a hakika Allah maɗaukin sarki ya jefa abin da yake kwarjini da soyayya ga masoyinsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wani ɗaya daga cikin 'yan adam a duniya wanda ake son sa fiye da yadda ake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi a duniya. Duk wani wanda za a so a duniya, in dai ɗan adam ne, bai kai yadda ake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Allah ne ya bashi wannan. Sannan babu wani mutum daga cikin 'yan adam a duniya da yake da kwarjini da girma a cikin zukatan mutane kamar yadda manzan Allah yake da wannan a cikin zukatan mutane, a cikin zukatan sahabbansa da kuma sauran al'umma masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda za su girmama su sahabbai su ga kwarjininsa da girmansa, to saboda haka zai biyo bayan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Amr bin al-As yake cewa bayan ya musulunta, yake cewa bai kasance ba a duniya Babu wani mutum da na fi ƙyama, na fi jin haushinsa, nake ba na ƙaunarsa fiye da manzon Allah sallallahu alaihi kafin ya musulunta. Amma lokacin da na musulunta, in ji Amr bin al-As, bai kasance wani mutum a duniya wanda ya fi soyayya a gare ni fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan musulunta ta. Amma kafin na musulunta, manzon Allah shine mafi wanda na fi ƙiyayya a gare shi, shine wanda na bana so a duniya fiye da kowa. Ma'ana yanda yake ƙin manzon Allah yana ƙinsa fiye da kowa a duniya. Amma bayan musuluntarsa kuma ya ce ba wani wanda yake so fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu wani ɗaya da yake a duniya, wani halitta ko wani mutum wanda ya fi girma nake ganin girmansa a ido na fiye da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce da za a tambaye ni, in ji shi Amr bin al-As, da za a tambaye ni akan in sifanta muku shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya ba. Saboda yanda na kasance ba na iya cika ido na in kalli manzon Allah, in ƙura masa ido saboda girmamawa a gare shi. To wannan fa shine yanda sahabbai suke son manzon Allah sallallahu alaihi suke girmama shi. Soyayya ta girmamawa da mutuntawa. Soyayya ta girmamawa, a girmama manzon Allah sannan kuma a mutunta shi. Yake cewa saboda yanda yake girmama manzon Allah, saboda yanda yake girmama sha'anin manzon Allah, da za a ce siffanta shi ba zai iya ba. Urwatu bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa, yake gaya Qurayshawa, yake cewa ya ku mutane na, wallahi na je wajaje na wajen sarakuna ɓangare ɓangare ɓangare, ɓangaren Kisra da Kaisar da kuma dukkan sarakuna dai ya zazzagaya. Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani sarki wanda mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban Annabi Muhammadu sallallahu suke girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fama ra'aitu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ban taɓa ganin a duniya duk yawon da ne na je fadoji na sarakuna da wajajen sarakuna, ban taɓa ganin mutanen da suke girmama manzan Allah ba, ko kuma mutanen da suke girmama sarkinsu da shugabansu kamar yadda sahabbai suke girmama manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin sahabban nan suna ba da rayukansu saboda manzan Allah, su ba da dukiyarsu saboda manzan Allah, komai nasu saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata mu kwatanta, mu so manzan Allah, mu girmama shi. Yace wallahi, shi Urwatu bin Mas'ud yake cewa wallahi ba sa iya kafa ido ga manzan Allah sallallahu alaihi saboda girmamawa a gare shi, ba sa iya haɗo da ido da shi, ba sa haɗa ido da shi. Sannan yake cewa wallahi idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaki, to saboda haka ba sa bari wannan kakin nasu ya faɗa a ƙasa, face sai dai ya faɗa a tafin ɗaya daga cikinsu, a hannun ɗaya daga cikin wannan sahabbai ɗin. Idan ma ya samu, to sai ya ƙoƙari ya shafe fuskarsa da wannan kakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƙirjinsa saboda neman albarka. Idan manzan Allah, in ji Urwatu bin Mas'ud yake cewa idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola, har kusan faɗa ake akan ruwan da ya rage na wannan alolar tasa don a samu albarka da tabarruki na asar ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi alola, za su yi ta rigegeniya wa ai zai samu ragowar ruwan manzan Allah sallallahu alaihi amfani da shi. To wannan sai yake nuna mana cewa soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda zai so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman ga sahabbansa ba. Abin da yake kanmu ko yaushe mu girmama sahabban nan, ba ƙananan mutane ba ne, mu mutunta su, mu ambace su da alkhairi. Ba imani ga wanda yake taɓa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya taɓa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to directly yana taɓa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yana alfahari da su, manzan Allah yana haɗa Allah da mutane, kada ku cutar da wannan sahabban. Yana haɗa mutane da Allah, kada ku cutar da wannan sahabban nasa, kada ku zage su, kada ku la'ance su, kada ku gaya musu wasu abubuwa marasa daɗi. Saboda haka waɗannan mutane sahabbai masoyan annabi ne na hakika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka duk wanda zai zo ya so manzo Allah sai dai ya biyo bayan sahabbai, a wajen su za mu koyi. Ka duba fa abubuwan nan da aka faɗa, maganar shi wannan ma ala Amr bin al-As da kuma maganar shi Urwatu bin Mas'ud Da magana Ibn al-Qayyim da ta zo a cikin da ma'ana Jala'ul Afham wacce muka karanta ɗazu. To wanda sai yake nuna mana cewa soyayyar manzon Allah da salati da muke a gare shi, wannan zai ƙara mana soyayya da kuma biyayya a gare shi da girmama shi. Idan za mu yi salati a gare shi, mu girmama wajen yin salati, sannan kuma mu yi ƙoƙarin mu ringa bibiyar abin da ya zo na sunnarsa da abin da ya karantar da mu, abin da manzo Allah yake ya ce mana aikata a aikata, abin da ya ce a bari a bari. Wannan shine haƙiƙanin soyayya ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka duba yadda sahabbai suke neman tabariki idan yayi kaki, rigegeniya ake, wani yana ƙoƙari ya wannan kaki ya faɗa a hannunsa, wani ya faɗa a hannunsa, in ya samu a hannunsa ƙoƙari zai shafa a fuskarsa ko ya shafa a ƙirjinsa domin albarka, domin dama shi duk irin wannan abubuwan da suke fita daga jikinsa ƙarshi ne, ɓangaren kakinsa da guminsa da menene, duk abin da yake fita daga manzo Allah albarka ne, alkhairi ne, ƙanshi ne. Saboda haka wannan shine saƙonmu na yau a wannan shine mai albarka. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ci gaba da karanta waɗannan hadisai da suke nuna mana falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girman da yake da shi a sauran akan sauran halittu baki ɗaya. Muna fata Allah ka datar da mu, Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.